Kai kai kai, Ilu.
A cikin ya tafi kenan.
Ai ba daidai ne yake ba. Me kake nema ne?
Gwal.
A to anan kwado zaka samu.
A nan ɗin?
Yi mana. Ai ka ga wajen zurfin can?
Daga ina kenan?
Ai inda dukiya kake nema.
Ta.
Da gwal da kuɗi.
Ikon.
In dai so kake ka fita daga masifa. Ka ga wajen zurfin can da kake gani can?
Eh, tsakiya tsakiyar nan.
Yawwa, Aliko Dangote a nan yake.
Dangote dai wanda
Eh, Atiku wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa yanzu.
Tashin hankali.
To a nan yake. Sannan wannan bankin da kaji ana faɗa na arewacin Najeriya, Bank of the North. To a daidai nan ɗin ne yake, ga wani dai can yana ɗan bulbul bulbul.
A ƙasa suke?
To ai kuɗin ne yake na abun ai.
A ƙasan suke ko?
Yi mana.
To yanzu ya za a yi wurin zamu je?
Ai yanda za a yi ne, ni yanzu na samu dukiya tana gida, zuwa ne ƙari, amma tunda na same ku, ku zan bari ku samu naku. Sai ku je daga can kuma ku kwaɓa rigunan ku shiga daga ciki.
Ai ba mu iya ruwan ba.
A radun Allah mu ba mu iya ruwa ba.
To kun ga ku kenan cutar take ci ta hau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai da kuka a yankunan.
Shikenan, ga Atiku, ga Atikun ma.
Atiku. To Allah do.
Wa ga masu rana Atiku? Me ga kunan?
Gwal muka zo haƙa.
Kuma dama na tadda su sawun su uku, a na huɗu ne yanzu Allah ya kawo ka.
Ai na kuka aje?
A radun Allah Atiku ba mu ɗauka ba. Atiku hi ya gaya mana ya ce ya cika akwatuna uku a gidansu, ya ce hi ne ya dawo nan yake gaya.
Wa ga masu rana Atiku? Ba ka da labari wannan yanki na ne? To ku sai kun shanye wannan ruwan gabaki ɗaya.
Do Allah do Annabi Atiku
Do Allah do Annabi Atiku, ai mana afuwa.
Wa ga masu rana Atiku?
Ka gan shi.
Da aka yi ni dama na san dan uwanmu ne kai, kuma da na tonan din ma zuwa nan dan taya ka ayyukan da kake yi. Da na samu ma kai zan biya, amma wayannan sawun su uku, a na hudun ne Allah ya kawo.
A radun Allah Atiku.
Ba za ku ga inda kuka aje ba ko?
A radun Allah Atiku ba mu samu
Shi ya ce mana yayi sawu ya riga.
Gaskiya zan gaya ma.
Ba ku da tabbacin nan yanki na ne gaba ɗaya ko?
Na san ni na san yankin ka ne, kuma karkai da sun fito da su.
A radun Allah Atiku, a radun Allah Atiku ba mu samu ko da.
Ni dai kai mun Wayo!
Wallahi yankina ne! Wallahi yankina ne!
Sannan mutanen nan da kake gani, to fa tunkarar su daidai yake da tunkarar mutuwarka. Kai kuma na san baka shirya mata ba. Mutanen nan da kake gani, hukumar ƙasar nan an turo mutane, mutane sun fi nawa. Kar ka ga irin fafatawar da aka yi da su. Har daga ƙasar waje sai da gwamnatin ƙasar nan ta nemi gudunmawa, aka kawo mata jami'an tsaro saboda duk ai maganin mutanen nan. Amma har yanzu ga su nan, aka gwabza yaƙin, aka gwabza yaƙin tura ba, amma haka suka haƙura, tura nan ba su yi nasara ba. Balle kai dududu shekarar ka nawa a duniya ka ce za ka tunkari mutanen nan? To ni dai shawarar da zan baka, ka haƙura ka fawwala wa Allah, kai bashi ka bawa Allah kawai, shi kuma mahaifinka kai mai addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai.
Gaskiya kawu, ni ba zan iya wannan.
To matsalar 'yan zamani kenan, yaro ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Ka duba fa ka gani fa irin abin da suka tare babanmu suka yi mai, suka kashe shi, suka ƙwace dukiyarsa. Saboda haka ni ina ganin idan aka ƙyale su za su ci gaba da yin irin waɗannan munanan ayyukan ne. Kuma ka san ba za su taɓa dainawa ba. Abin da nake so amma shine ina so in je in same su, saboda zuwa na shine kaɗai zai dakatar da su akan irin zaluncin da suke aikatawa. Ni ina ganin kawai ya zama dole na in je ne ko da a bakin raina ne.
Kai kaɗai, kai kaɗai. Shikenan, ni zan maka addu'a. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah kuma ya ba da sa'a. Idan da rabo sai ka gani, tunda an ce sai da gwaji. Allah ya tsare. To shikenan, ka ji.